Jam'iyyar APC ta yi daga-daga da harka ta tattalin arziki a Najeriya, kuma ta kashe jin daɗi na 'yan ƙasa. Idan ka duba da farashin abubuwa ana samu yana da sauƙi, duk da kuɗin ba su da yawa, amma kuma albarkarsu tana da yawa. Kuma wannan abun fa ba daɗewa aka yi ba. Kuma da aka ce a yi sauyi, ai ana nufin a sauya jam'iyyar gaba ɗaya. Ba wai a zo a yi sauyi a ce an canja mutum. Yanzu ba gashi an zo an canja mutum ba, kuma ana neman ma wai a zo a ce wai gara wai wanda ya tafi. Allah ya kiyaye, da wannan wanda ya shigo ciki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Injiniya Ahmed Rufa'i Dagumawa, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya, ƙananan hukumomin Wudil da Garko, ƙarƙashin tutar inuwar jam'iyyar PDP mai alamar lema, sannan kuma tsohon shugaban ƙungiyar Operation Tsaman Nama, sannan kuma yanzu sabon shugaban ƙungiyar Operation Taliya Ce Sanadi.
To, za mu so mu ji me ke tafe da kai.
To, alhamdulillah, duba da yanayin abubuwa yadda tattalin arziki ya rikice a ƙasan nan, dama tun lokacin da jam'iyyar APC ta shigo 2015, to kamun ludayinsu za ka kalla a cikin shekara ɗaya sai da abubuwa waɗanda suke da alaƙa da tattalin arziki da jin daɗin rayuwa ta ɗan adam a Najeriya ta fara yin sako-sako, ta fara lalacewa. Idan ka kalli tsarin wato abubuwan da Bature ke kira economic indicators, wato abubuwa da ake kalla na ma'auni na tattalin arziki, irin abin da suke kira wato kamar a ce maka GDP, wato gross domestic product, da kuma shi GNP, gross national product, da kuma shi kansa standard of living ɗin, idan ka kalla. So za ka ga cewar a Najeriyance komai ya fara sako-sako, ya fara taɓarɓarewa. To kafin a shigo kuma cikin 20 and 20, sorry, 2017-18, so za ka kalli wato yanayin yadda abin da yake da alaƙa da macroeconomic factors kamar wato inflation da unemployment, ka gane ai, harka ta samar da ayyuka na yara da kuma wato hauhawa na farashi na kayayyakin masarufi. So za ka ga shi ma a wannan lokacin, idan ka kalli report na Babban Bankin Duniya, sun wallafa cewar ayyuka a shekara ta 2015, wato ma'aunin da aka duba suka fidda wannan bayanin, bai fi kamar wato ɗigo 5.8. Amma a 2019, that is bayan shekara 4, sai da wannan ma'auni ya je 23.4, abin da su Babban Bankin Duniya suka rubuta kenan. To kaga jam'iyyar APC ta yi daga-daga da harka ta tattalin arziki a Najeriya, kuma ta kashe jin daɗi na 'yan ƙasa. Idan ka duba da farashin abubuwa ana samu yana da sauƙi, duk da kuɗin ba su da yawa, amma kuma albarkarsu tana da yawa. Kuma wannan abun fa ba daɗewa aka yi ba. Shekara 8 baya, shekara 9 baya ne fa ake wannan maganganu. So amma abin mamaki, bai kamata a ce shekara 8 zuwa 9 harka ta rikice, ta taɓarɓare gaba ɗaya a ƙasar nan ba. To shine abin da yake tafe da mu. Kuma da aka ce a yi sauyi, ai ana nufin a sauya jam'iyyar gaba ɗaya. Ba wai a zo a yi sauyi a ce an canja mutum. Yanzu ba gashi an zo an canja mutum ba, kuma ana neman ma wai a zo a ce wai gara wai wanda ya tafi. Allah ya kiyaye, da wannan wanda ya shigo ciki. Kaga wannan ba tsari ba ne, wannan ba siyasa ba ce. Domin shi amfanin dimokuraɗiyya, Shine mutane su samu 'yanci, su mulki kansu da kansu, su samu tattalin arziki mai kyau, su kare wato yankinsu na ƙasa, su kare rayuwa da kuma dukiyoyi na al'umma. Wannan shine amfanin dimokuraɗiyya.
Kada wani ya ce saboda ba ku kuke mulkin ƙasar ba ne yasa kake wannan kalamai na cewar ba a samun abin da ya kamata a harkar tafikar da mulkin ƙasar nan, duba da ana gani ba shugabanci ne kawo halin da ake ciki ba, a yanayi ne na tattalin arziki duk duniya ma ba iya Najeriya ba.
A'a, ai ba na so in ji mutane suna, musamman ma kai da kake ɗan jarida, ya kamata ka riƙa bincike. Idan mutane suna cewar wai abu ne wanda ya shafi duk duniya, wannan ba gaskiya ba ne. Domin ai muna yawo a duniya kuma muna kallon yadda farashin abubuwa yake a cikin ƙasashe waɗanda suke na duniya, ko ba haka ba? Domin yanzu bari in baka misali da ƙasar kamar Singapore ko Malaysia. Akwai abin da muke siya shekara kusan 14 ko 15 baya. Har yau farashin abin nan, kuma kayan masarufi ne, madara ce. In ka je da irin su biredi da shauransu, har yau dai har gobe wannan farashin da muka sani shekara 14, 15 baya, har yau ko waccan shekarar da ta gabata, ai ka ga na je kuma na ga farashin nan bai sauya ba. Bai sauya ba, yana nan.
Na'am, kana magana game da musabbabin abin da ya sanya musamman al'ummar arewacin Najeriya shiga wannan yanayi sanadiyar taliya.
To, kaga ita harkar nan ta taliya harka ce mara kyau. Domin duk abubuwan da muke gani yanzu, tashin farashi na kayayyaki, taliya ce sanadi. Rashin tsaro, ayyuka na tsaro babu mai yi, ba kwana lafiya a ƙasan nan, to taliya ce sanadi. Sannan abu na uku, idan ka duba rashin wato ingantaccen ilimi, taliya ce sanadi. Rashin lafiya yanzu da ake ta fama da shi, taliya ce sanadi.
Amma wani sai ya ce to ta ina taliya ta zama sanadiyar shiga wannan hali da ake ciki a Najeriya?
To ai Ai kana ji ko, shi duk wanda bai ji bari ba ai ya ji hoho. Magana shine ka zo ka tsaya ranar zaɓe, ka hau layi za ka zaɓi wataƙila cancanta. Ka san mutanenmu abin da suka yi fa shekara ta 2023, shi duk wanda ya zo ya irin wannan tsarin, to kuma fa sai ya fa jira fa ya ga kuma sakamakon tsarin. Domin akwai mutane waɗanda sun fito sun cancanta, suna da quality wanda ya kamata a zaɓe su, amma sakamakon taliya kaga aka ringa zuwa, mutane suna zuwa suna zaɓar rashin cancanta. To kaga duk halin da suka tsinci kansu a ciki a yanzu, kaga ai taliya ce sanadi. Kuma billahi lazi ni ban san me mutanen arewa suka ɗauki nadama ba. Saboda su a ƙa'ida duk shekara 4 sai sun yi nadama. Ba yadda za a zo a ce an yi zaɓe lami lafiya lau, mutanen arewa sun zaɓi cancanta, musamman a irin wayannan zaɓuɓɓuka na farko da ake yi na shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki na tarayya da kuma 'yan majalisar wakilai.
Amma a duk lokacin zaɓe ya cewa ya riga ya zama jiki, musamman a ɓangaren ko 'yan siyasa a Najeriya. Kowa yana wannan rabe-raben, wani ya raba ashana, wani sabulu, wani omo.
Wallahi.
A shi baka gani a lokacin sun fi karɓan taliyar ne saboda ƙila ita ce za ta fi amfana musu a yanayin da ake ciki na halin fatara da talauci?
To ai abin da nake so in nuna maka shine, duk lokacin da aka ce mutum ba zai iya yin abin da Bature ke kira sacrifice, ya yi sadaukarwa ba. Domin in ka ce ana cikin wani hali na ƙaƙanikayi, na rashin kayayyakin more rayuwa da fatara da talauci, to ka shekara wajen nawa a cikin wannan tsarin baka samu mafita ba. Ga kuma ranar da ta zo ake sa ran ya kamata ka samu mafita, amma maimakon ka tsaya ka samu mafita, a'a, ka gwammace ka karɓi taliya wadda kafin ma ka je gida ka dafa ta ka ci, shi ma jidali ne. To amma ka gwammace ka bi wannan tsarin ka sake shiga wata nadama da wasu shekarun da baka ma san yaushe ne zaka fita daga wannan hauragiyar ba.
To a ƙarshe, Ya kake gani, me ya kamata misali al'ummar arewacin Najeriya, musamman talakawa da su suka fi shiga wani hali a wannan yanayi da ake ciki, su yi idan lokacin zaɓe ya yi ko kuma tun kafin ma lokacin zaɓen na shirye-shiryen canji?
To billahi lazi, kaga na farko ya kamata mu tsaya mu yi wa kanmu faɗa. Kullum an daɗe ana jan hankalin mutane akan su ringa gudar ranar zaɓe a zo a ba su wani abu wanda bai taka kara ya karya ba. Yanzu ka gani a ƙauyenmu sai da na sa, wallahi kamar zan sa a kamo wata mata a kwakwaɗa mata tafi saboda ba ta da hankali. Ashana aka ɗauka aka bata. Ashana fa. Ba fa abin da za ta dafa ba, ashana ma fa aka ɗauka aka bata. Amma ta je ta yi zaɓe. So saboda haka dole ne a tsaya na farko a fito da mutane waɗanda suke da inganci. Kuma ya kamata ko da fidda ɗan takara, ba wai jam'iyyu ne ya kamata su dinga fitar da ɗan takara ba, al'umma su gane su waye mutane da za su taimake su, wanda za su tausaya musu in sun je duk kujerun da ya kamata a ce sun tausaya wa talakawa. Sannan na biyu, su kansu talakawa su dinga gane cewar menene aikin ɗan majalisar tarayya, menene aikin ɗan majalisar jiha, menene aikin gwamna, menene aikin sanata, menene aikin shugaban ƙasa, wanda kundin tsarin mulki ya sahale masa yayi. Domin na fuskanci kawai wata birin kaɗiya ake yi, ba wanda ya san aikin kowa, kawai sai kowa sai zo sai ya ce a ai na zaɓi wani ai bai mun kaza ba, ai na zaɓi wani bai mun kaza ba, kuma sai ya ɗauko aikin wannan sai ya ba wannan, sai ya ɗauko aikin wancan sai ya ba wannan. Ya kamata lallai talakawa su tsaya su daina karɓar taliya ranar zaɓe, su haƙura da wannan yunwa ta wuni ɗaya, su zaɓi cancanta, su zaɓi wanda in ya je kan wannan kujera to zai taimaka musu. Yanzu kaga abubuwa da dama sun faru. Yanzu ba an yi zaɓen shugaban ƙasa ba, an gani jam'iyyar PDP menene ba ta yi wa talakan Najeriya ba. Goya shi ma ta yi, ta ɗauko abincin ta ba shi a baka. Jam'iyyar PDP babu abin da ba ta yi wa talakan Najeriya ba. Amma daga ƙarshe ya zo ya mata tofin alatsi ne, ya tsitsine mata albarka. To sakamako ka san an ce fitin daga duniya yake. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan abin da kaga yana faruwa a ƙasar nan to alhakin Goodluck Jonathan ne. Sannan kuma a wannan ƙadamin an zo zaɓen nan, kana ji kana gani ga jam'iyyar PDP nan da ta tausaya wa al'umma, amma mutane suka sake zuwa yadda kana kallon yadda jam'iyyar APC ta yi daga-daga da tattalin arzikin ƙasar nan, amma haka mutane suka sake zuwa suka zaɓe ta suka ce ta je ta ci gaba da wannan mulki. To yanzu mu 'yan Najeriya ma muna da hankali, muna da bakin kuka da jam'iyyar APC, ba mu muka kawo ta ba, ba mu muka zo muka zaɓe su ba, ba mu muka ɗaɗɗaura su ba, to kukan me zamu kuma? Shi yasa kawai mu muka fito muka ce to mun riga mun gano cewar duk waɗannan halayen da duk waɗannan masifin da ake ciki to fa taliya ce sanadi.